Ta'ala ya ƙaddara suke tare da mu, musamman manyan limamai da manyan jagorori a wannan majalisa Council of Ulama ta jihar Katsina. Kamar yadda ya gabata, mun yi zama a yau 29 ga watan Sha'ban shekara ta 1445, wanda ya daidai da ainihin 10 ga watan uku shekara ta 2024. Bayan duk abubuwan da aka tattauna wanda suka gabata, to kuma muna kira ga ɗaukacin limamai da malamai da masu gabatar da tafsiri da faɗakarwa a cikin wannan wata mai albarka da yake tunkaro mu, watan Ramadan, cewa wannan Ramadan ɗin ya bambanta da duk wani Ramadan da muka taɓa gani a baya. Saboda kun sani ƙasarmu tana cikin wani irin yanayi. To ya kamata malamai duk hanyar da za su bi su faɗakar da al'umma cewa su dawo cikin hayyacinsu. Akwai abubuwa da suke faruwa a yanzu cewa ana tarye motocin 'yan kasuwa, ana kwashe dukiyoyinsu, ko ana fasa shagunansu, ana yin wawa. Ba na tsammanin wanda ya samu tarbiyya ta musulunci zai raja'a ya zuwa ga waɗannan abubuwa. To saboda haka a faɗakar da al'ummar musulmi, idan mutum ya samu, Allah ne ya bashi, in ya rasa, Allah ne ya hana shi, kuma ya sani cewa talauci ba wulakantawa ba ce daga Allah. Domin inda talauci wulakanci ne, to da wasu annabawan da ba su sifantu da rashin abin hannu ba. Amma za a gani kuma bayin Allah zaɓaɓɓu sun rayu, ba a taɓa ganin su da wata dukiya wadda take tarara ba. To dukiya jarraba ce daga Allah, talauci ma jarraba ce daga Allah. Duk wanda Allah ya ɗora maka, in kai haƙuri, to sakamakon shi yana nan. Saboda haka muke kira ga masu tafsirai da su yi ƙoƙarin jawo hankalin al'umma wajen haɗa kawunansu da kuma sassauta abin da ke damunsu na rayuwa. Dole ne a damu, amma kuma a nuna wa mutane hanyoyin da ake bi don samun sassauci. Kar mu manta, hadisi kudusi ya faɗa cewa kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Dukkan ku matsaraita ne sai wanda na tufatar da shi, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Dukkan ku ainihin mayunwata ne sai wanda na ciyar da shi, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. To shi Allah da halin yalwa da halin kunci, shi a wurin shi babu yalwa ba kunci, duka ɗaya ne. To mu nemi yalwar shi, mu nemi ainihin taimakon shi. Saboda haka malamai su yi ƙoƙari ya zama duk kalmomin da za su faɗa wanda za su haɗa kan musulmi ne, ba wanda za su raba kansu ba. Mu nisanci shaiɗancin masu shaiɗanci da suke shiga kafafen sadarwa na zamani suna zage-zage tsakanin al'umman musulmi. Wannan ba ɗabi'an manzon Allah ba ce. Wannan dai shine kiran da muke yi a gurguje ga malamai. Abu na biyu, muna son malamai su mai da hankali wajen faɗakar da jama'a yawan addu'o'i, musamman don samun zaman lafiya. In an lura, mai girma gwamna ya dage da duk abin da ya mallaka na imkaniyat cewa jihar Katsina ta dawo cikin hayyacinta, ta dawo cikin zaman lafiyarta. To ba abin da zai taimake shi sai yawan addu'anmu da ba da goyon bayanmu. Ya zama cewa kullum za mu yi addu'a cewa Allah ya bashi nasara. Na buga wasu misali, na ce duk wanda Allah ya sa shine shugabanka, to kamar kana cikin mota ne, direba yana ja, duk addu'ar da kawa direban ka sani har da kai a ciki. In ka mai addu'ar ya zauna lafiya a isa lafiya, to da kai a ciki. In ka yi addu'ar ya makabce akan hanya, to kuma wannan dai kai ka sani. Saboda haka malamai su faɗakar, a yi wa shugabannin nan namu addu'a ta alkhairi, kuma a nema musu dacewa a cikin duk abin da za su gudanar. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya rahama a cikin zukatan masu akwai, ya kuma sanya haƙuri a cikin zukatan wanda ba su da shi. Allah ya yi shugabanninmu jagoranci, waɗanda aka zaɓa da wanda suka gada da waɗanda aka naɗa. Malamanmu Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu koyi da fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.